A ina, a gaya masa ban lamunta ba. Eh, ban lamunta ba. A'a, to su zo su duba ƙanana ma. Ai bai kamata mutum ya jawo abin da ya fi ƙarfinsa ba. Eh, ka gaya masu ni gina ka siyar harka ta ce.
Alhaji Manga.
Sannu sannu. Yawa, ina zuwa, ina da bako. Yawa. Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Sannu sannu.
Ya za ku?
Ya gari, ya al'amura?
Lafiya lau wallahi.
Ina dawowa sai na ji labari marar daɗi.
Fa?
Maganar aurar da wannan yarinya mana.
To ai Alhaji Manga, ai a zato na ka haƙura. Shi yasa ma har na lamunta aka yi mata aure.
Ya maganar haƙuri? Ai maganar haƙuri a maganar aure ai bata taso ba. Kin ga cikin ikon Allah ba a gama karɓa kuɗin alhazayin tarwali na bana ba.
Kware kuwa, kware ku.
To insha Allah inna da ke.
Ha kai kai Alhaji Manga.
Kware kuwa.
Kai, Allah mun gode maka, alhamdulillah. To ai kuwa za ta fito daga gidan miji.
Da ni.
Da ni hajin bana?
Da ke da duk wanda ya taimaka miki wannan al'amari ya tabbata, ki masa bishara da cewa za mu je mu
To kuwa kaman ta fito ta gama. Daman aure ne da aka yi, kanin ubanta shi ya tirsasa ni dole. Ni kuma da na ga baka zuwa shine aka na haƙura aka yi auren nan. Ya nace, ya kafa, ya tsare dole. In baka ba yaushe, ai ni na so a jira ka. Amma yaushe ma zan ce a tafi, saboda na san wannan an ka sai da akuyar ka ce ta za tana ce maka danga.
Ina fa.
Kayan lefe ma fa da ƙyar ya haɗa. Da ƙyar ya haɗa mata kayan lefe na arziki. Duk koɗaɗɗun kaya ne a ciki, babu kayan zamani.
A yi ƙoƙari duk yanda za a yi abin nan, in ma da dama shi angon a kira shi, in ma ya da ɗan abin hannu sai ya faɗa nawa ya kashe in ninka masa. Wannan duk ba wani abu ne.
A wani bashi kawai ya sake ta. Yanzu wata unguwar zani, amma saboda wannan maganar taka mai muhimmanci ba sa zan yi na je gidanta na fara ɗora ta akan layi. Yanzu ta fara ya za ta yi ta fita ta bar gidansa.
Haka nake so ina, haka nake so.
Alhaji Manga, an gode, Allah saka da
Yauwa. Ai ni ina magana haƙuri. Haba, ai ina ina muka ga magana haƙuri.
Ai, Allah saka da alkhairi.
Yanzu abin da za a yi ina yauwa Ga wannan.
Ya ganna maka.
Ai gashi ma da A'a, ki riƙe.
Ga da kawo shi ma. Allah da kawo shi to madalla.
Ki riƙe, Yauwa, ki dame ni.
Allah saka da alkhairi. Allah ƙara girma.
Yauwa.
Ai yanzu gidan zani insha Allah ka an yi an gama ma. Madalla, an gode.
Wannan sai a dan abin.
Yauwa, yauwa, madalla.
To a sauka lafiya ina.
Allah ya sa.
Sauka lafiya. Na gode. Habawa. Kam. Eh.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kuma ashe kana ciki.
Umma ce? Ina kwana?
Lafiya.
Tashi lafiya.
Lafiya kalau.
Ina zuwa.
Umma, sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Yawa, sannu.
Umma, zuwa da sassafe haka? Na ɗauka za ki bari sai Masa'udu ya fita.
Magana ce da ni na kwana da ita a raina, shine na zo ne daga wannan uban sammakon dan zo na gaya miki.
Magana kuma? Lafiya?
Alhaji Manga ya dawo gari.
Alhaji Manga kuma? To ni ina Alhaji Manga?
Sai da na gaya miki ki tsaya ki jira Alhaji Manga, kikan nace wannan malamin Islamiyya. Ke fa kin san Alhaji Manga na son ki, yana masifar son ki, kin kuma san haka.
Gaskiya Umma, ya kamata a ce kin bar wannan magana. Bai kamata ma a ce kina yin wannan maganan ba. Ina ni kuma ina Alhaji Manga yanzu? Ya kamata daga ki har shi fa kusan cewa ina da aure.
Me za ki tsina da wannan malamin Islamiyyar? Me na zama ya ci balle tsinko je hono ba shi da kayan abu, duk kashi matsiyaci. Ko aka ce dan namiji ɗaya aka yi, aka ce ba aika dan namiji ɗaya ba. Kin shashashar yarinya kawai. Au, shiga ma ciki zaki yi ki bani ina magana kenan, ga mahaukaciya tana magana. Au. Lalle ina jin wannan kulan ya mallaki yarinyar nan, amma zan yi magani.
Malam Kabiru. Malam Kabiru, na sa a kiran kai ne saboda wata muhimmiyar magana. Wato, Malam Kabiru, na je ƙasar Faransa. Bayan na dawo sai na gamu da wani mummunan labari.
Wani irin labari, Alhaji Manga?
Aka ce da ni ɗanka ya yi aure.
Waye kuwa, ya yi aure wallahi.
To a wannan aure nasa an samu matsala. Domin yarinyar da nake so na dawo na tarar ita ya aura.
Ai rabansa ce. Ita Allah ya kaddara rabansa.
Kaga, ba fa na kira ka ne don ka gaya min rabo ko ba rabo ba. Ba na kira ka ne don mu yi sa in sa da kai ba. Na kira ka ne don in gaya maka ƙarfin dukiya, in gaya ma darajar dukiya, in gaya ma cewar a wannan zamanin kuɗi ba yaran da ba sa ji.
Dakata Alhaji Buzu. Shin da zai auren nan wai yaron ci kuɗinka ne izuba a ciki ya aure?
A'a. Ko matsalar ba kwa gane magana.
To.
Ina gaya maka cewar yarinyar da nake so na aura ya aure ta.
To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu zuwa.
Khadija.
Sannu da zuwa.
Khadija, lafiya na same ki a cikin wannan yanayi haka? Na taho da ɗan guziri na a zo a ɗan ɓararraka a samu abin kaiwa bakin salati. Kuma na zo din na same ki a rage kin ga dukkin canza lissafi. Me ke faruwa?
Game da mahaifiyata ne.
To wani abu ne ya faru kuma?
Sanin kanka ne cewa ba ta son auren nan namu da kai. To gaskiya yanzu sai ka ƙara jajircewa don tana neman raba auren nan namu.
A'a. Insha Allah Khadija, ba abin da zai samu auren mu.
Allah isa.
Kuma na sha faɗa miki har kullum bai kamata ki ɗauki wannan damuwar ki rinƙa sata a ranki ba. Tunda har Allah ya san muna son junanmu. Insha Allah ba wani abu da zai farraka tsakaninmu. Ke dai na san aikin riƙe mu alƙawari na ko? In kin ga yau ɗin nan na irin wake da doya nan da ake.
Waken nan mai kyau ne.
Masha Allah, in aka girgiza.
Jiya har mafarkin kiran nan ne. Shi yasa ne ta Allah Allah gari ya waye.
Ai ni kaina ba ƙaramin jin daɗin kiran nan ne ba. Saboda ka san masu kuɗin nan in dai har suka yi kira ba a banza ba, dole sai an ɗan samu wani ɗan abu ya
Kaga yanzu ko irin miliyan 5 ya ba mu ɗin nan ko 500,000 ai mun more.
Haji, kai kana da matsala wallahi, kai cin burin ka yi maka yawa.
Yanzu ka kalli fa irin gidansa, gidajensa, shagunansa.
To saboda na ga irin gidansa sai aka ce ajiya ka bashi da zai ɗauki miliyan ya baka ko?
Ya gashi nan.
Sanu, na gajiya, ina lafiya? To masha Allah, ashe an samu damar karasowa. To alhamdulillah. Abin da yasa na ce ku zo saboda la'akari da dukkan shekara irin wannan nakan fitar da zakka, wato haƙƙin Allah. Shi yasa na nemo ku saboda kun san abin sai a hankali. Yawwa, duk shekara akwai wanda ake dubawa wanda suke da buƙata a ba su, tunda ita wannan zakka haƙƙin Allah ana ba da shi ne ga mabukata. Yawwa, domin su je su samu su yi abubuwan da ya kamata na rayuwa, ko ba gaskiya ba ne ba? Shi yasa na
Ai Alhaji ma kafin mu zo inda ka ce a gaishe ka.
To masha Allah. To madalla. Dan kama sana'a ko? Eh. 5,000 ce.
Mun gode, Allah saka da
Eh. Ta ko? Tabi tabi. Yawwa. To kun ga wannan insha Allah in dai aka yi haƙuri aka je aka sarrafa ta aka samu sana'a daidai da rayuwa, yauwa aka insha Allah Allah zai ladaba shi.
Na ji daɗi Alhaji. Na ji daɗi sosai. Wannan abin da ka ba mu insha Allah da shi zan samu na fara sana'a domin na dogara da kaina, dan gaskiya ni kaina zaman nan haka ya ishe ni.
To Allah ya taimaka.
Na gode, na gode. Allah saka da Mun gode.
Yawwa. Ko?
Mun gode.
Allah ya taimaka.
Mun gode, mun gode.
Masha Allah, yawwa.
Allah saka da
Yawwa.
Wato Allah maji roƙon bawa. Wato ina matuƙar godiya da Allah da ya sa na samu wannan kuɗin. Na jima ina roƙon Allah ya kawo min wannan lokaci da zan samu wani abu wanda zan dogara da kaina.
Wai ya rasa abin da zai bamu sai naira 5,000. Me 5,000 za ta yi mana?
Iliya, kana da matsala. Yanzu ka raina abin da ya baka kenan?
Shi da 5,000 ya jari zai je mu je mu ja jari da 5,000?
Ya haka? Idan ba kai da shi ɗaya ne, za ka haɗa kanka da shi ne? Ya mutumin da ya duba halin da muke ciki har ya kira mu ya ɗauki abinsa ya bamu, kuma ka ringa faɗar waɗannan maganganun a kansa.
Kaga, ni yanzu wannan kuɗin ma waya zan je in siya da su kawai, saboda ba abin da za su yi mu.
Waya? Waya wace iri? Waya ta wayarin ko ta me?
Waya wacce ake daddannawa da hannu. Kawai mu ma mu shiga sahun manyan yaran nan.
Gaskiya Iliya, kana da matsala. Kana da matsala ba kaɗan ba. Na rasa yaushe ka zama haka. Ya za a baka abin dan ka jajari ka ce wai za ka je ka sai waya? Amma ko banza dai ma je mu nuna inna mu ɗan ɗauki wani abu mu bata ko ita ma ta ji daɗi.
Kaga, wai kuɗin ka ko nawa? Ka je kai abin da ka ga dama da kuɗin ka, ni ma zan je in abin da na ga dama nawa da abin da na ga dama da nawa. In ya so ka zama ɗan ƙaruna, ni ka ga na yi tafiya ta.
Abin da zaka ce kenan? Iliya, Iliya, ka tsaya ka saurare ni fa. Ka fa tsaya fa. To, don haka ni inna?
Eh.
Abin da nake gani?
Eh.
Wannan kuɗi ki dinga yi min soɓo da shi, ina fita da shi ina siyarwa. Kin ga kima? Sai na dinga siyo miki kankara kina siyarwa a cikin gida, domin ko ana shigowa har cikin gida a siya.
To Allah ya sa mana albarka a cikin wannan sana'ar. To ina dan uwan naka?
Iliya?
Eh.
Iliya ai ya tafi siyo waya.
Waya? Wace irin waya?
Waya dai wacce kika sani wacce ake daddangwalawa, domin ko ya ce yanzu yan mata ba sa ganin kowa in ba mai waya hannu ba, kuma wacce ake daddangwalawa.
Yanzu fi sabilillahi wannan yaron ba zai wa kansa faɗa ba? Idan ka ji kara ɗin yaron nan sai dai a musun bal?
Ina ai Iliya yayi nisa, dan babu yadda ban yi na nusar da shi ba. Amma ƙarshe sai da ya gama gaggaya mun magana sannan ya gaba.
To, Allah ya muku albarka, Allah kuma ya shirye shi. Amma ya kamata ya yi hankali.
Ai, sai dai kina taimakawa da addu'a fa inna.
Inna? Inna? Inna?
Menene? Me kake kira na?
Zuwa ne idan da dan wani abu ki dan bani sa a ciki na.
Ban da shi.
Inna, idan baki bani ba, wa nake da ita wacce za ta bani?
Ga ta nan a hannunka? Ta baka ta ci mana.
Inna, ba za ki gane ba ne. Wannan wayar duk wani alheri ita take haɗa mutum da shi. Ta haɗa ka da Indiyawa, Larabawa da Turawa da duk wasu mutane da za a zo a haɗa arƙalla.
Kai dala dakata. Ba na son shashancin banza, shashancin wofi.
Na ba za ki gane ba ne. Ni fa so nake nan gaba ma mu daina ce miki inna, ya zama old modern.
Ba zan bayar ba. Shashashan banza, shashashan wofi. Ai in dai ba za ka yi kanka faɗa ba, wallahi kan rayuwar nan sai a hankali. Sha sha sha. Yanzu ba ka koyi da abin da ɗan uwanka yake yi? Ba zan bayar ba. In neman daɗi ne kai ma ka je ka nema. Sha sha sha. Ya kaɗe min lafi.
Yawwa, Masa'udu kake ko? Yawwa. To Masa'udu, abin da yasa na ce a min kiran ka saboda wata muhimmiyar magana ce da nake so mu samu lokaci mu tattauna.
To ni kaina dai ne mamaki, tunda na san ba wata alaƙa da ta taɓa shiga tsakanin.
Haka ne, alaƙa gaskiya babu ta zahiri, amma akwai ta baɗini, domin ta baɗinin ce ma ta sa har ka ɗauro da haka. Wato Masa'udu, na je ƙasar Faransa, wurin dawowa sai na haɗu da mugun labari, aka ce ai an ɗaura aurenka.
Shi ne mugun labari?
Eh, saboda Masa'udu an samu matsala, ka auri matar da nake so na aura.
Shi ne matsala?
To hakan ne yasa na ce bari in sa a min kiranka. Idan an kira ka, ka yi bayanin kuɗaɗen da kake ganin ka kashe tun daga farkon neman auren nan har zuwa yau ɗin nan da muke magana da kai, kuɗin mota da kai ka zo nan. Yawwa, to zan biya ka ko ma in ninka.
Tun daga ɗan ƙaro ne ko?
A'a, ba a fiye son ɗan adam ya yi ɗage a rayuwarsa ba, saboda in ya ɗaga zai hango abin da ya fi ƙarfinsa. Ka gane?
Don haka nake son in daidaita ka, ka nemi daidai kai. Ɗan abin da kuma aka samu riba a kai ya isa aje a jajari mana.
To bari in gaya maka Alhaji. Da ina ɗan ganin girman ka na ga kamar da mutunci a tare da ke, amma na fahimci rashin mutunci ne tattare da ke. Anya Alhaji, an je makaranta kuwa?
Ban ji me kace ba.
Na ce an je makaranta kuwa?
To.
Tunda an je makaranta ai za a san ƙaddara mai kyau da mara kyau.
Ina magana ne akan ka je ka yi shawara da abokanka su baka shawara, domin akwai matsala idan har aka samu akasi da wannan tunani. Abin da ka kashe ɗaya wani abin nan sai a maida maka har ma a baka riba.
Gaskiya Alhaji ban san hauti ba ne masu kai sai yanzu. Kai fa ka ce tunda Allah ya kaddara na in ba mata ta wace Allah zai kaddara na aure ta?
Yawwa, ita kaddarar da Allah ya jarabce ka ya kaddara maka ka auri matar da ba taka ba. Ni kuma Allah ya karanta ina son Khadija. Shine dalilin da yasa nace ai a zo a yi wannan maslahar don kai ka karu ya zamanto ni kuma na auri Khadija.
Ai tunda an na aura sai ka hakura ka je ka nemi ta. Ga mata nan cikin gari.
Kaga auren ku na talakawa wani abu ne, ka san dai 100, 150 aka taimaka ma kake, to biye 500 ma sai in baka.
Biyar ba, in miliyan 5 za ka ciki wannan mata haramiyar ka.
Sai in baka 500 ka je abin da ka iya a kai, sauran ka je ka jajari. Kai da ba wankin hula ka ce kana yi ba ne?
Wankin hula shi nake, kuma da shi nake ciyar da ita, in sha da ita har da tufafi.
To in aka yi rashin sa'a kuka zauna tare sai wankin hula ya kai ka dare. Shine matsalar.
Alhaji tun ina ganin mutuncin ka karkare maganar nan. Mata dai Allah ya riga ya bani, kuma tana gidana a matsayin matata, kuma ba abin da zai raba ni da ita sai mutuwa.
Ka talaka bai ba. Wallahi talaka bai ba. Kai ba Kabiru mai sabulu ba ne babanka?
Tare an wajen shi.
Shi ne? To abin da za a yi shine, tun da kai na ga akwai matsalar ƙwaƙwalwa a tare da kai, ka turo Kabiru mai sabulan.
Kai tsaye?
Eh, ko kuma a kama je ni na samu malam Kabiru.
A gashe ba mai, a dafa ba romo. Ni wallahi ban san ma me yarinyar ta gani ta aure ka ba.
Umma kin taso ni ina aiki, ban san me ya faru ba dai.
Eh, na taso ka ne. Kaga yanzu to gidanka zan wuce. Za mu tafi unguwa. Idan na je za ta ce mu bata tambaye ka ba, shine na zo na tambayan mata.
Unguwa Umma, na ga ko sati 2 fa ba a yi da yin bikin nan ba, kuma har a fara fita tun yanzu, ai yayi wuri.
Au ni za ka gaya ko sati 2 ba a yi ba? Eh dama ai halin ku kola yake ne, idan kuka auri yarinya sai ku yi mata surkulle ta manta kowa nata, komai ta manta, ta manta ma iyayenta.
Allah ya huci zuciyarki.
Ni babu shi ne ba, gaya maka na zo ne kuma dole ka yadda kana so ko ba ka so, dole su je bikin Zainab. Ba na hanya wuce ni.
Kai. Gaskiya akwai matsala. Farawa da iyawa. Wallahi Ismail, ka ji matsalar da take faruwa. Gabaki ɗaya nutsuwa ne ma take ta ɗauke daga gare ni. Na rasa ya zan biyo al'amarin.
Ai wato Malam Masa'udu, duk wanda ya san Talatu ya san idan ya auri yarta dole ya samu matsala. Domin gida da tsayayyen namiji ya aka ƙare, ballantana yar mace.
Gaskiya kuma fa haka ne. To amma ni da ka san me tunani na? A yadda duk irin dambarwar da aka yi kafin a yi bikin, ka san an sha gwagwarmaya. To na yi tunanin wai irin daga an yi biki duk abu zai zo ƙarshe. To ashe wai abun ma yanzu aka soma.
Banda kai da abin Malam Mas'ud, ta ya za a yi matsala ta ƙare? Bacin Talatu tana raye. Kuma ka san dole sai ta ci gaba da bibiyar yarta Ta ga da wa za ta zauna, da wa za ta yi rayuwa a matsayinsa na mijinta. Me ya mallaka, me ya da shi. So da gaba ɗaya zuciyarta babu alheri. Talatu, haba.
To ai ni ka san abu ɗaya ma da yasa nake gode wa Allah. Sa'ar da muka yi ita 'yar ba halinsu ɗaya da uwan ba. Dan da a ce halinsu ɗaya da uwan nan, inna lillahi, ai ko da na shiga uku. Dan na tabbata da yanzu na gama tsotsewa. To abin daɗin ita kanta 'yar da bakinta tana faɗa rashin kirkin uwar. Kawai dai Allah yakan yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. To sai aka fitar da mai kyau daga jikin gurɓatacce, don gaskiya ita uwar nan akwai matsala, amma yar kuma lafiya lau muke zama da ita, duk wata kyautatawa Allah ina samu daga gare ta. Wannan shi yake dan bani sassauci a raina.
To, sa'an ma da aka yi kenan. Amma dai duk da haka addu'a ya kamata a dirfafa har Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amarin. Ko kuma Allah ya baka dukiya irin wacce take da buƙatar sarkinta ya mallaka. Amma in ba haka ba, matan nan ba ta bari kai kwanciyar lafiya da matarka ba. Sai dai Allah ya mana magani, amma Talatu ba ta da kirki ko kaɗan.
Gaskiya dai haka. Dan ta bakin naka, ni ta roƙon Allah ya mana arziki, dan a rayuwar nan in fa baka da shi to wallahi kai da banza duk ɗaya kuke. Dan yanzu da ina da shi duk wannan tijarar ba zan ganta ba.
Nama ma za ta
Saboda ta gani fa shi yasa take min yadda ta ga dama, amma Allah yana gani. Kuma mu ma insha Allah layi ne zai zo kan mu.
Kuma ranar sai ga su Zaliha sun biyo nan.
Au, ki ce sun biyo. Ai daman kusan ce za su ƙara sun suka je gidan sunan Baraka, ashe sun zo din.
Baraka ta haihu ne?
Kware Baraka ta haihu, sai ki tanadi kuɗin barka. Dan ke ma a bikinki zan miki gudumawa.
Gaskiya Umma ba ni da kuɗi.
Baki da kuɗi, na kuɗin sadakinki?
To Umma, mun yi amfani da shi.
Au. Kin ba wannan ya lallaba ki wannan fallashashen mijin naki ya karɓa ko?
A'a, ni ba haka ba ne.
To yaya ne? Ai wallahi bai isa ba, duk ɗaurin bakinsa ni bai isa ya ɗaure min ba sai ya rada kuɗin sadakin nan.
Dan Allah Umma ki haƙuri, ni abin maganan nan haka.
Kin ma isa shagi ya fallasashiya, eh? Watan ya lallaba ki ya karɓi kuɗin sadaki, to wallahi ba ku isa ba. Ni da mijinki ɗan hizba ne za su raba mu. Mahaukacin banza, mahaukacin wuta. Malam Kabiru, wajen ka na zo.
Ni kaina?
Kware ko shi yasa zo maka kai tsaye.
Ni da wa?
Ka saurare ni, shi sa na zo in kora maka bayani, kai ma ka kora ɗanka bayani.
Me yake faruwa?
Na zo ne akan maganar ɗanka. Dan ɗanka yana so ya haramci, ko in ce ma ya yi haramci.
Wani irin haramci?
Yawwa, kuɗin sadakin aurensa na wajen ƴata ya karɓa, ya ranta. Kuma tun da ya ranci kuɗin sadaki kaga kenan babu aure tsakaninsu.
Wannan wani irin jahilci ne.
A Malam Kabiru, akan me zaka ce mun jahilci?
Dan yanzu ya karɓi rancen kuɗi a hannunka sai ki ce kuɗin sadaki. To an gaya miki babu aure kenan?
Wannan maganar kenan, dan haka kawai ka kora masa bayan, shi yasa zo in sa ka a gaba. Ni da kai mu je gidan ka tirsasa shi a nemo mota a yi kayan yarinya damun da yarinya wajena.
Tana iya yadda ta ce ta yafe masa ma. Tana iya yadda ta ce babu wannan, ta yafe ma a aure.
Ok, tana da iko kenan da ya tirsasa ta ɗauki kuɗi ta bashi. Malam Kabiru, idan dai baka gamsu da wannan magana da na gaya ma cewa ya sako ya turo min ya ta dawo gida ba, to lalle lalle ne za ku ji kira, za ku amsa kiran alkali, za ku ga abin da zai faru. Don ni ba zan ƙyale ba, ehe, ni ba zan ƙyale ba. Har ni kake dan na zo kun ina gaya magana kake gaya mu wai jahilci, me kake nufi kenan?
Me wannan?
Ba an gaya ma gaskiya, ya rance kuɗin sadaki, ya rance wani kuɗin ko ne ma a wani sai kuɗin sadaki zai A tsaye nake, a tsaye nake.
Kin ga mu sai dai mu Sai dai mu ga alheri.
To wallahi za ku ga sammace, dan ni ba zan ƙyale ba kuma ba zan taɓa yadda ba. Ha, wani shi ne da cewa ba za a turo yarinya ta dawo gida maka ba za shi Allah ku za ku gani.
Wannan jahilci ne ba na ba.
Au,
Kana ƙara maimaitawa ke za ka je gaban alƙali kai bayanin wannan jahilci da ke maimaitawa. Zan ga da ni da ku waye suke kan turbar jahilci.
Ya sauka.
Za ka ga kira, za ka ga abin da baka tsammani.
Muna jira.
Za ka ga dai abin da baka tsammani.
Ba ni na ubansa ba dai.
Kwarai ku, ai shi yasa zo kora ma bayani da ka kora masa, amma kuma ka ce ba za ka kora masa bayani ba. Eh, maimakon ka mutum ni da kai yanzu mu nemi mota a je gida a kwashe kayan da mu tafi, to za ka iya yin haka ba. Shine za ka ce mu wai man da jahilci za ta iya bashi kyautan kuɗi ko aro ko
Yanzu ba kunya bane ni uban yaro ke uwar yarinya a gama mun jera mun tafi.
Me abin jerawa? Ai gyara muka je. Jera zan basu muna suna zama haramci, ya karɓe sadakin da babu zama aure a tsakanin sai basu suna zama haramci. Shi yasa na ce maka zo mu je a sako kayan yarinya a mota ta tafi da ya gida, ba ni ba ku.
Talatu.
Babu ni babu.
Talatu. Ki je ki nemi ilimi don Allah don Allah.
Wanda ai sanin ilimin ne yasa na gaya maka yaron shi kuɗin sadaki da aure a tsakanin su, kuma za ku ga sammaci. Wallahi ƙarshen ta ma kai kam sai an ɗaure ka sama da shekaru nawa.
Wannan jahilci Allah sauka. Kai. Mace ta girma amma ba da hankali, babu tunani, ba komai.
Yawwa inna, wani ci gaba aka samu ne a al'amarin nan?
Ai babu wani ci gaba da aka samu. Saboda wannan mayan mutum ya ƙi saka yarinya nan, ba irin cin mutunci da zagi da ban masa ba, kai har iyayensa sai da na zaga, amma ya ƙi saki yarinya.
Kai, ni fa wannan lamari inna ina gudun a samu matsala.
Insha Allah za a samu matsala ba, amma anya ba zazzage bane ba wannan mutumin, dan nacinsa da kafiyarsa ta yawa.
Kin ji ko?
Ba zazzage ne.
To kin ji ko? Ai irin zage zagen nan yanzu sai a ganta da juna biyu.
Ha ba Alhaji, kaka faɗi haka, insha Allah haka ma ba za ta faru ba. Inda nake nema dan in samu wani kuma ka ce ya yarinya ta zo da wani.
Kuma kin ga in ta abin nan ta zama tuwaris ne, ai akwai matsala.
Haka ma ba zai faru ba. Haka ma ba zai faru ba, insha Allah na gano bakin zare, na gano yadda hanyar da zan bi a warware wannan al'amarin, Alhaji.
Shine kar ta je ta.